ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Ya ba musulmi kima a duniya, musamman Larabawa da suka rayu cikin rigingimu da juna da jahilci da jahala. Sai to tun da yake haka ne, a rabu da su a kama yari, shine Maliku. Wana ɗau ya Maliku, shi ta kira Maliku, Maliku, Maliku. Barin malamai suka ce sai sun shekara 1000 suna wannan, sannan Maliku ya ce, meye muradinku? Sai su ce li yaqdi alaina rabbuk, so muke ubangijin kai sun cira kan mutu murs. Sai Maliku ya saurayi shuru, sai ba su ansa da ta hutar zafi, sai ce innakum makisuna, haka za ku dawoma. Sai to sai a rabu da Maliku a koma wanda ya halitta. Sai su fara wa Allah fadanci, rabbana ammatana sanataini wa ahayatana sanataini fa atarafana bi dhunubina fa hal ila khuruji min sabil. Wani da ba mu da rai, ka halicce mu, ka samu a duniya, muka gama rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu, yanzu ka sake tashin mu, gashi mun shiga wuta. Allah, mun yi ikirari, mun yi maka da ba daidai ba, shin zaka taimake mu fita? Sai mun yi ce zalika annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartu wa in yushrak bihi tu'minu, al-hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Inna lillahi. Shi ke yasa hakura. Sai su sake cewa Ubangiji taimake mu, a kharijina, fidda mu daga cikin wuta, farji ina na amal salih, bai da mu duna za mu yi aiki na gari ka irin lazi kunna na amalu, ba wanda da muka yi ba. Yace awalam nu amirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Baraya ko ba roƙata kuke ba, dole zai tuna ya tuna ba ku ba, to da kai wace za a saurare ku. To za su sake wata tambayar, Allah ya sake ba su ansa. To ta ƙarshe za ce rabbana galabat alaina shiqwatuna, Ubangiji tsiyar mu ta ƙure, ta kai mu ƙura daga tsiyar da muke ciki babu wata. To a ran nan ne Ubangiji zai fara wa 'yan wutar azaba, saboda sun bi hanyar da ba ta musulunci ba, sun mutu a kanta. Sai Ubangiji ya ce da su iksa'u fiha wala tukallimu, ku ciki ka ku ƙara magana. To ran nan za a waldace wutar, a liƙe ta kaf, ba wata ƙofa ko da ta allura ba za a bari ba. To sannan Ubangiji ce zan fara muku azaba daga yau. Azabar ita ce banda ta wutar da wulakanci da ƙasƙantawa. To idan ana dukan ɗan wuta, suna jin dukan ɗan wuta yana kururuwa, can ana ji, can ana ji, wannan ma rahama ce. Sai ya ɗauke jin, sai su zama dum, ba mai jin abin da yake gudana. Idan ba zama ne ya girma ko aka kawo wani aka ja aka tura, suna ganin girmawar, ita ma rahama ce, sai karɓa ganin. In a bala'i ya bala'i, ce Ubangiji muna jin wahala, muna jin kaza, muna jin kaza, ita ma rahama ce, sai karɓa maganar. Saboda haka babu ji, babu gani, babu kuma furci, haka zai dinga goma musu azaba tutur, ba ranar da za a daina. Babu abin da ifi imani tsada. Mutumin yau babu abin da ifi rainawa irin imani, ba ruwansa da shi. Malam musulunci sun yi aiki, sun rubuta abubuwan da za su sa mutum ya ridda, domin in yayi zai farin ruwa ya fitar da duk addininsa, abin da ya kwashe kara miliyan ya farinsa kaf. Amma mutumin yau kuma harshe shi ya fi komai haɗari, wanda yake rusa addinin kaf, mutum ba zai samu ragin ɗaka ba. Saboda haka akwai haɗari wajen ɗaukan wata hanya ba ta musulunci ba.
Da wannan musulunci ya zo da shi, shi ya kamata mu ɗauka. Wannan addinin shi ya ɗaukaka mu, shi ya ba musulunci, ya ba musulmi ƙima a duniya, musamman Larabawa da suka rayu cikin rigingimu da juna da jahilci da jahala, amma da musulunci ya zo sai ɗaga su. Za su na Umar radiyallahu anhu da ya ga a zamaninsa ana nema a fara ganin kamar an yi ƙarfi, za a iya wani abu ko ba musulunci bai ce a mu mutane ne na jahiliya, a azzana Allahu bil islam, da musulunci Allah ya ɗaukaka mu. Izauta gainar izza min gairihi azallana Allah, in muka nemi ɗaukaka ba ta shi ba, Allah sai ya kaskanta mu. Kafin kama da ake a yau, a fito da wannan tsari, a fito da wannan tsari, malamai suna goyon baya, akwai haɗari a ciki. Duk abin da ba annabi ne ya zo da shi ba alaihi salam, ba shi da wani tushe wanda malamai suka bincika suka gani, a ɗauko shi a ce za a tirsasa musulmi a kai, akwai kuskure. Yanzu dai yanayin mu kaf an cire Allah a komai namu, kuma Allah ya daina komai a mulki, Allah ya daina bayarwa. Kowa da dabara da ƙulle-ƙulle da tsafe-tsafe da abubuwa ake ganin Allah ke ba da mulki. Dukiya haka ake gani, ‘ya'ya haka ake gani, lafiya ma haka ake gani. Kowa yana jin a ransa shi ke ci da kansa ko shi ke ci da iyalinsa, wanda wannan ƙaruna Allah ya masa ƙasa-ƙasa. Inna ma utituhu ala ilmin indi, wanda duk ya ji ko yau ya ji shi ke ci da kansa ya kuskure, kuma ya shiga cikin rukunin ƙaruna. Ba wanda yake ci da kansa, ba wanda yake ci da kansa, wallahi sai dai Allah. To yau da an cire mu daga wannan, kowa yana ganin shi yake ci da ɗansa, don haka in yi ɗaya biyu ‘ya'ya sai ga cewa kamata ya daina, kuma da an ziga shi sai ya hau kai ya zauna, ya manta wanda yake ci da kowa ɗin. Kuma ya ce kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastad'imuni at'imku ko ud'imku, duk an cire wannan. Sannan maganar imani da kaddara an ajiye ta, ita ma da abin da ya faru sai a dora wa wani, amma Allah baya sabon abu, duk abin da yake faruwa a alam ya gama shi. Kuma rufe atil aqlamu waje fati suhuf, an ɗauke alƙalama, takarda ta bushe.